Shugaban ƙasar tunaninsa ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar kansa ƙwarai da gaske. Yana da tunani, yana da hangen nesa fiye da yadda ba a zato. Wannan shugaban ƙasar na Burkina Faso, Ibrahim Traore, inda shugabannin ƙasar Saudiya suka zo suka ce za su gina masallatai guda 200 a ƙasarsa. Nan da nan ya yi sauri ya ce bai yarda ba. Ya ce musu in dai suna so gina ƙasar suke so su yi, to su zo su gina kamfanonuwa guda 200n yanda 'yan ƙasa za su samu aikin yi da kuma ci gaban ƙasa, in dai domin Allah za su yi. Kuma wannan na goyi da bayansa, gaskiya ya faɗa. Amma gina masallatai ɗin nan ma zai iya kawo ƙabilanci ba ƙarami ba a ƙasar. Sannan in dai aka gina wannan kamfanonuwan, al'umma da dama na ƙasar za su samu aiki ba ƙarami ba, kuma za su samu kwanciyar hankali da kuma rashin aikin yi. Sannan kuma dukkan addinansu, saboda suna da aikin yi, ƙasarsu akwai yalwa, akwai nutsuwa a tare da su, za su yi addinansu cikin nutsuwa ba tare da wani tashin hankali ba. Sannan kuma ƙasa za ta zauna lafiya. Dukkan abubuwan da ake tunani za su dinga faruwa a ƙasashe ba za su dinga faruwa ba, domin akwai aikin yi, akwai kayan more rayuwa a cikin wannan ƙasar. Ibrahim Traore, Allah ya saka ma da alkhairi, ka faɗi gaskiya. A zo a yi kamfanonuwa inda gaske ne taimakawa ƙasar ake so a yi. Yadda addinan ƙasar suke zaune cikin lafiya, musulmi ne da wanda ba musulmi ba su je kasuwa tare, su zo gidansu tare, su ci abinci tare, su sunaye tare, su je gurin biki tare. Wannan gina masallacin zai zo ya harzuƙa musu ƙasa, ya farraƙa su, ƙabilanci ya zo ya faru, ƙasa ta ƙi zama lafiya. Wannan ko gina kamfanonuwan shi zai sa mutane sun samu aikin yi, abubuwa da dama 'yan ƙasa ɗin suka samu biyan buƙata. Wani zai zo i gina masallaci, wani kuma zai zo i gina abin da yake bautawa, shi ma abin da yake bautawa zai je i gina domin ci gaban ƙasarsa. Wallahi Ibrahim Traore ya faɗi gaskiya. Allah ka saita mana al'amura.
Wallahi jere an munafurce mu, an ce mana yana nan, mun je an munafurce mu, yaron nan ba mu yi nasara ba, ya gudu. Amma insha Allah muna kan bakanmu, ba mu rintsa ba, ban rintsa ba tun jiya har yanzu, ban rintsa ba, ban rufe ido na ba. Ni sai na ido huɗu da shi kafin na in kwanta, baran cito ba, baran sha ruwa ba, sai na kashe shi kafin in yi bacci, sai na ɗauran shi. An munafurce ni, ya gudu, amma Allah yana tare da ni. Kuma jama'a, ku ƙara taya ni da addu'a. Na gode, don Allah ku taimaka min da addu'a. Sai na kashe shi, sai na ɗauran shi insha Allah. Ni baran yi bacci ba, baran yi fashi.
Fa a ban min rayuwata haka na ga dama, kuma haka na zaɓi in yi. Na gaji da wahalar da kaina akan kai ne biyan, sai dai a dinka binka ana zaƙin maka iyaye, ana kaza da ke. Kuɗin da kake fita ka je kai bidiyo satowa kake yi. Idan za ka yi bidiyo na faɗar gaskiya akan wani abu, sai dai ka bar Najeriya, saboda babu haɗin kan mutanen da kake fighting akan su. Ban da kuɗin da zan bar ƙasar Najeriya. In ma na bar Najeriya, ban da kuɗin da zan tattara iyaye na ga baki ɗaya su bar Najeriya. Don haka sai na zaɓi in zauna lafiya. Na ja gefe, in na ga dama in yi bidiyo na da zai nishaɗantar da karan kaina da kaina. In ban ga dama ba, in ja bargo in ci gaba da bacci, daga ni sai ɗan saurayi na, in ci gaba da soyayya ta. In na tashi bani da wani uzuri, in kira shi a waya, in ji muryar sa, in koma in na ga dama in ci gaba da bacci. Amma na gaji da wahalar da kaina akan mutanen da ba su da haɗin kai, ba su da goyon baya, kuma ba su san ciwon kansu ba, ba su san inda yake musu ciwo ba. Wanda yake tsayawa akan matsalarsa, akan matsalarsu, kullum shine wulakantacce a idansu. In mutum zai faɗi gaskiya rana ɗaya zai kuskure, ba shi da wani abu, ba da wani amfani a gurinsu. Don haka ni ban da lokacin kowa yanzu, ta kaina nake yi. Tunda har idan ka yi abu mutane ba su san dan su kake yi ba, idan kai masifa ta faɗa maka, babu abin da ya shafe ka da rayuwarsu, ba abin da ya shafe su da rayuwarka, ko ka mutu ko kai rai, kai ka sani. Don haka ni na zaɓi haka a rayuwata, ni na ga dama, kamar yadda kuma kuka zaɓi ku zauna rayuwa tare da rashin sanin ciwon kanku da rashin sanin yancin kanku da tozarci da kuke karɓa. Shi yasa ni ma na zaɓi tawa rayuwar a haka. Kowa ya rayuwarsa.